Alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a bidiyo na biyu. Kamar yadda na alƙawaranta akan zan muku bidiyo akan yadda za ku yi withdraw, wato yadda za ku mayar da coins daga Binance zuwa kamar Bybit ko daga Binance zuwa Bitget, domin ka samu damar yin P2P ka cire currency ɗin ƙasarka misali. To yanzu abin da ya kamata ka yi shine za ka shiga cikin ainihin exchanger taka ta Binance kamar haka. Za ka jira Binance ta buɗe kamar haka misali, bara in ɗan dawo baya. Binance za ta buɗe ma kamar haka. To tashin farko abin da za ka fara yi shine za ka shiga asset naka na, ko in ce wallet, tunda su sai dai a ce wallet. To za ka shiga inda wallet naka yake nan kenan, ga ya nan. Za ka shiga wallet kamar haka. Kana shiga wallet, inda ake son ka fara shiga shine withdraw. Bari in ɗan kashe wannan, za su iya ban matsala. Za ka shiga withdraw, ga inda aka rubuta withdraw nan gurin. To za ka taɓa withdraw, ma'ana za ka yi withdraw zuwa wata exchange kenan. To abin da za ka yi shine sai ka taɓa withdraw ɗin kai tsaye. To kana taɓa withdraw za su tambaye ka me za ka tura. Mu kun ga abin da za mu tura USDT, ko ba haka ba? USDT, ba coins ba. To in coins ne shi ma haka za ka yi, kamar kana son ka maida a wata exchange ka saida a can. To amma ya fi mafi a'ala dai ka saida shi a exchange da kake. To za ka tura USDT misali wannan kenan. To sai ka taɓa USDT tunda shi gare mu kai tsaye. To suka ce send via crypto ko send to email, ma'ana za ka tura a bari in karanta shi mu ga: send to no crypto address your crypto network misali. To za mu tura da crypto ID ne, crypto address misali. To za mu taɓa crypto, shine mutane suka fi tura coins ta nan. To abin da za ka yi nan shine suka ce address, sai kuma network, sai withdraw amount. Kun gane? To sai ka yo haka, sai ka dawo, sai ka shiga cikin Bybit taka kamar haka. Za ka shiga cikin Bybit. Bybit za ta nuna ma guri kamar haka. To abin da za ka yi shine sai ka taɓa deposit, ga nan deposit kamar haka. Zan ɗora muku link ɗin wato group na WhatsApp, wanda ke buƙata kamar more announcement ko wani update haka akan crypto da sauransu, to sai mun magana a can. To yanzu abin da za ka yi shine crypto za mu yi transfer, ba wani abu ba. Kun gane? Sai mu taɓa inda aka rubuta deposit. Ita Bybit ɗin wadda za ka tura mawa shine za ka shiga deposit crypto kenan, tunda a Bybit za ka tura. To sai ka shiga deposit ɗin nan, tunda a Bybit za mu yi transfer mu daga Binance. In Binance ne za ka turo, daga Binance za ka turo, to withdraw za ka shiga. Kai kuma wanda za ka ansa, deposit crypto kenan. Sai ka taɓa inda na yi ma alama. To abin da za ka yi, USDT za mu ɗauka ko ba DOGS ba, sai mu taɓa USDT tunda shi za mu turo, ga ya nan USDT, sai mu kamar haka. To shine sai suka ce network. To nan kowane network da za ku ɗauka yana da charges. Kowane network yana da charges. To akwai ERC20 shine Ethereum, akwai TRC shine TRC20 shine Tron, ina ga Tron ne, ga kuma duk dai ga su nan, ga Solana, ga Matic, ga sauransu. To kai nan zan baka network ɗin da za ka ɗauka mafi sauƙi, AVAX ɗin nan. Wannan kada ku mance AVAX. Amma akwai inda za su ce ma AVAX, AVAX menene? Kun gane? Akwai inda za su ce ma AVAX, Abacal, Abacal ne ko menene? Akwai inda za ku ga sun rubuta maku Abacal idan daga Bybit ne. Bara in nuna muku yanda za ku yi. Yanzu ba ga nan ka ɗau misali network ɗin da na ce muku wannan za ku ɗauka, saboda shi ne ba za a ɗau $1 ba. Amma idan ba haka ba za a ɗau $1. To kun ga yadda abin yake. To yanzu abin da za ka yi shine za ka yi copy address, ga nan. Kun ga ya? Copy address. To kana taɓawa ka yi copy, sai ka yi haka, ka yi copy, sai ka yi minimizing haka, sai ka koma cikin Binance ɗinka. To address ɗin da suka ce ka sa, sai ka yi haka, sai ka danna, sai ka danne, zai hito. Kun ga address nan. To network, wancan network ɗin me muka ɗauka? AVAX ko? To nan ma sai ka nemo AVAX ɗin nan. To shi nan bari in nuna muku abin da suke rubuta. Kun ga ga nan BNB Smart, Ethereum, TRC, Polygon, ga nan, sai Arbitrum, Arbitrum One, sai AVAX, AVAX C, AVAX Chain sunan ya, AVAX Chain, kun gani? AVAX Chain. To shi za ka ɗauka. Ga yanan gurin AVAX Chain ɗin nan. To da shi wannan network ɗin da shi za ka yi aiki. Na ɗan yi nisa wajen yi muku shading. Yauwa, kun ga yana AVAX Chain shi ne wanda za ku ɗauka a nan. Dama na ce muku wani abbreviation za su yi, sai ku taɓa. Kuna taɓa, kun ga network ɗinku ya bayyana. To yanzu me za ka yi? Dollar ka za ka ɗora, sai ka ce duka kake son ka janye ta, sai ka taɓa max. Idan duka kake buƙata kenan, za ka taɓa max. Idan kuma ba duka kake buƙata ka cire ba, sai ka rubuta iya adadin da kake buƙata. Misali, ina son in sa $50. Kun ga za su ɗauki $49 da ƙwandala 80 da wani abu. Kun ga duka nawa suka caza? Network fee sun caji 0.11. To nawa ne 0.11? Bara mu buga mu ga 0.11 nawa ne a kuɗin Najeriya. Sai ka shiga cikin Opera naka kamar haka. Idan kana buƙatar ka buga, sai ka ce 0.11 USDT to naira. Ga nan kun gani, bara mu ga nawa ne. Duka za su ɗau 173 a kuɗin Najeriya, ₦173 da ƙwandala 51. Akasin idan ka sa wani network ɗin, za su iya ɗaukan ₦1,500 da wani abu. Kun ga wannan network ɗin mai sauƙi ne. To haka za ka yi. Bayan ka yi haka, kana son ka tura, sai ka ce withdraw. Misali, ni duka zan sa, sai in ce withdraw. To ina taɓa withdraw, kana taɓa withdraw za ku ɗan yi haƙuri, ina mura. Yauwa, kana taɓa withdraw, to za su tura ma saƙo. Za ka zaɓi authenticator ne za ka yi amfani da shi ko Gmail. To sai ka yi amfani da Gmail ɗinka. Akwai gurin da ake register, sai ka sa Gmail. Za su tura ma OTP, su yi confirming normal. To suna ma confirming, shi kenan, wannan ɗinka, dollar ka za ta sauka a Bybit. Amma ba in time za ta sauka ba, za ta iya ɗaukan minti 1 ko minti 2. To za ka yi receiving ɗinta, za su yi ma saƙo a nan gurin. A ainihin nan gurin kenan za su iya ma saƙo a nan. To sai P2P. Na yi bidiyo a ƙasan wannan bidiyon na P2P ne. Sannan zan ajiye muku link ɗin wannan group nawa na WhatsApp domin mai buƙatar tambaya da sauransu zai iya mun tambaya a can. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.